Jama'a, assalamu alaikum. Victor Matthias ke marabtar ku zuwa wani sabon shirin labarun mako. Kamar yadda muka saba, za mu kawo muku waiwayin manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. Rundunar 'yan sandan babban birnin Najeriya Abuja ta tabbatar da afkuwar tashin bam a wata makarantar Islamiyya mai suna Sangayar Sani Usman a ƙauyen Kuci Biyu da ke karamar hukumar Buhari. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar SP Josephine Ade ta fitar, ta ce an samu harin bam ɗin ne da misalin ƙarfe 11 da safen ranar Litinin. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai ya musanta raɗe-raɗin cewa ya fice daga APC tare da sauya sheka zuwa jam'iyyar adawa ta PDP. Da yake martani game da raɗe-raɗin a shafinsa na X, El-Rufai ya buƙaci al'umma su yi watsi da jita-jita da ake yaɗawa game da kawancensa na siyasa. A ranar Litinin, Majalisar Dokokin Amurka ta tabbatar da nasarar Donald Trump a zaɓen shugaban Amurka akan mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris. Mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ce ta tantance sakamakon zaɓen da aka samu a jihohin Amurka 50. Hakan na nufin Kamala Harris ta tantance rashin nasarar da ta samu a zaɓen da aka gudanar a Nuwamban 2024. A ranar Talata, John Dramani Mahama ya karɓi rantsuwar kama aikin shugaban Ghana a karo na biyu a wani biki da ya gudana a Accra, babban birnin ƙasar da ke yammacin Afirka. Haka kuma an rantsar da mataimakiyar shugaban ƙasa Farfesa Jane Opoku Agyemang, mace ta farko da ta taɓa riƙe wannan makami a Ghana. John Mahama ya gaji Nana Akufo-Addo, wanda ya bar mulki bayan shafe wa'adi biyu. Chadi da Senegal sun mai da martani da kakkausan murya bayan da shugaban Macron na Faransa ya bayyana cewa ƙasar tasa ce ta yi niyyar kwashe sojojinta daga Afirka, saɓanin yadda ake ta shelar cewa korarsu aka yi daga nahiyar. Shugaban Faransa ya ƙara da cewa sabon salon da gwamnatinsa ta bullo da shi a hulɗar ayyukan tsaro na hangen girke dakaru a wasu ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya. Fiye da mutane 30,000, ciki har da fitattun jaruman Hollywood ne suka fice daga gidajensu yayin da wata gobarar daji ta mamaye yankuna da dama a gabar tekun Los Angeles a cikin dare, inda ta hallaka akalla mutane 10 a cewar hukumomi, a daidai lokacin da askarawan tsaron California ke shirin daƙile rashin doka da oda. Gagarumin aikin kashe gobarar ya shiga cikin dare, inda yake samun tallafi daga jiragen saman helicopter masu zub da ruwa, sannan an ɗan samu lafawar iska. Hukumar ƙwallon kafar Najeriya ta tabbatar da naɗin Eric Sekou Chelle a matsayin babban mai horar da tawagar ƙasar ta Super Eagles. Naɗin nasa ya fara aiki nan take, kuma haƙƙinsa ne ya jagoranci tawagar Super Eagles zuwa samun tikitin zuwa gasar cin kofin duniya na 2026 da hukumar ƙwallon kafar duniya FIFA ke shiryawa. Hukumomin Chadi sun sanar da cewa dakarun ƙasar sun murkushe wani harin da aka kai fadar shugaban ƙasar a yammacin Laraba. An dai hallaka 18 daga cikin maharan, yayin da ɗaya daga cikin dogarawan fadar shugaban ƙasar ya rasu, biyu kuma suka ji rauni. Kwanaki 6 na yin ban kwana da gawar Jimmy Carter sun ƙare a ranar Alhamis, inda shugaban Amurka na 39 ya samu jana'izar ban girma a babban majami'ar ƙasar, gabanin mayar da gawar tasa zuwa mahaifarsa ta Plains da ke Georgia domin binnewa a gefen matarsa Rosalynn. Bayan kammala taron addu'o'in a babban cocin ƙasar, za a mayar da gawar Carter zuwa mahaifarsa ta Plains, ɗan ƙaramin garin da ya fara tare da ƙare rayuwarsa ta shekaru 100. A yayin da ake ci gaba da tafka muhawara kan batun zargi da shugaban mulkin sojin Nijar ya yi game da cewa gwamnatin Najeriya na haɗa kai da Faransa don yi wa Nijar ɗin zagon kasa, ministar harkokin wajen Najeriya Ambassador Yusuf Tuggar ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar za ta haɗa gwiwa da ƙasar China wajen fara ƙera makaman yaki da matsalolin tsaro cikin gida, a maimakon a ci gaba da shigowa da su sakamakon wasu matsalolin da ake fama da su wajen sayowa daga waje. A dajin Park W, musamman wajen kan iyakokin ƙasashen Nijar, Benin da Burkina Faso ne 'yan ta'adda suka afkawa ɗaya daga cikin sansanonin soja mafi kunshe da kayan yaki na zamani na ƙasar Benin, inda suka hallaka sojoji da dama suka kuma arce da kayan aikinsu. 'Yan ta'addan sun hallaka sojojin Benin, inda suka kashe soja akalla 28. Bayan kwashe fiye da watanni 5 tana nazarin korafin da aka gabatar a gabanta game da rikicin masarautar Kano, Kotun ɗaukaka kara ta Najeriya da ke Abuja ta ce tabbatar da sauke Alhaji Aminu Ado Bayero daga kan karaga da babbar kotun jihar Kano ta yi ya saba tanade-tanaden dokoki. A hannu guda kuma kotun ta ce kotun tarayya da ke Kano ba ta da hurumin sauraron batun da ya shafi masarautu. Takaitattun labarun kenan a madadin duk wanda suka dafa muka kawo muku wannan shirin.
Ni Victor Matthias ke cewa a wuni lafiya. Wassalam.